Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Bulama Bukarti ya fito kafafen sada zumunta, wato social media, yake tona wa wato manyan ƙasar nan asiri bisa ga yanayin ta'asa da suka yi kuma suka yi a lokacin mulkinsu, inda yake cewa yawan adadin yara da suka mutu a wato Katsina da kuma wato sauran jihohi na Najeriya ya wuce yawan adadin yara da yunwa ya kashe su a Gaza, inda yake bayyana gaskiyar batu da kuma abubuwan da suke faruwa. To fatanmu sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah kuma ya ganar da su, Allah kuma ya sa mu dace. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Amma kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu.
Shekarar da muke ciki. A cikin wannan rahoto sun fidda alƙaluman yawan yaran da suka mutu a asibitocinsu na jihar Katsina. Suka ce a iya watanni 6 na farko na shekarar nan, daga watan Janairu zuwa watan Yuni na shekarar nan da muke ciki, yara 652 ne suka mutu a asibitocin Medecins Sans Frontières da suke Katsina a dalilin cutar yunwa. Wannan ba ƙididdiga ba ce, ba kintace ba ne, ba wai bincike aka yi aka yi kintace ba, a'a, wannan fa yara ne da cutar yunwa ta kama su, aka ɗauko su aka kawo su asibiti, suka mutu a asibiti. Wannan asibitin suna da sunayen yaran nan da adireshinsu da sunayen iyayensu da hotunan yaran da suka mutu, yara 652 a cikin wata 6 a iya jihar Katsina. Kwatanta wannan da abin da yake faruwa a Gaza. Kuma dalilin kwatance na ba shine in kaskantar da abin da yake faruwa a Gaza ko in ce matsalar da ake ciki a Gaza ba ta da girma ba. A'a, matsalar da ake ciki a Gaza tana da matuƙar girma. Rashin imanin Benjamin Netanyahu da Isra'ila ya kai matuƙa, kuma rashin imanin ƙasashen Turawa akan Gaza ya kai matuƙa. Amma idan ka duba a watanni 6 na farko na shekarar nan da ake magana, ƙididdigan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na nuna cewa waɗanda aka tabbatar sun mutu a dalilin yunwa a Gaza kimanin mutum 74 ne. Ba na ƙididdiga nake magana ba, a waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta tabbatar da cewa sun mutu a dalilin cutar yunwa a Gaza mutum 74. Wannan da manya da yara da maza da mata ake magana. A jihar Katsina mutum 652 iya yara, ba a maganan manya da iyayensu, ba a maganan waɗannan. Iya yara ne ake magana, 652 sun mutu. Kaga kenan in ka ɗauki diddigar, wato bayanan sahihai tabbatattun waɗanda aka tabbatar sun mutu a Gaza dalilin yunwa, in ka kwatanta da iya na jihar Katsina, za ka ga cewa yawan waɗanda suka mutu a jihar Katsina iya yara ya ninka na Gaza wajen so tara. So tara, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so tara. Kuma wannan, kamar yadda na gaya muku, bai haɗa da ƙididdigar manya da suka mutu a jihar Katsina ba. Kuma wannan iya maganar jihar Katsina muke yi. Ita Medecins Sans Frontières tana maganan cewa a wata 6 na farkon shekarar nan ɗin, a iya jihar Katsina an kawo asibitinta kimanin yara 70,000 wanda cutar yunwa ce ta kama su aka kawo su asibitinta. Ta ce a ciki kuma ta tadda cewa kimanin 10,000 a cikinsu cutar ta ci jikinsu yadda har sai da aka kwantar da su a asibiti. To a cikin 10,000 da ta kwantar ne 652 suka mutu. Wannan ba a maganan na Zamfara, ba a maganan na Sokoto da Kebbi, ba a maganan na sauran ɓangarorin Najeriya wanda rashin tsaro ya ɗaiɗaita kamar su Borno da Yobe, wasu ɓangarorin Adamawa, ba a maganar Benue da Plateau, ba a maganar waɗansu ɓangarorin Niger da Nasarawa inda nan ma cutar yunwa take ɗaiɗaita yaran mutane. Kai, ba a maganar sauran jihohin Najeriya, tunda ba iya maganar rashin tsaro ba ne ya kawo dalilin wannan mace-macen da ake fama. Rashin tsaro na ciki, amma ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan shine Manufofin da gwamnatin Shugaba Tinubu ta aiwatar na cire tallafin naira da cire tallafin man fetur, matakan da suka wato sanya farashin abinci da kayan masarufi suka yi gwauron zabi, wanda ita Medecins Sans Frontières tana magana cewa ta gudanar da bincike, ƙididdigar tana nuna cewa a jihar Katsina kashi 90% na dukkan gidaje a jihar Katsina sun samu raguwa a yawan abincin da suke samu su ci daga lokacin da ta yi ƙididdigan, wato in ka kwatanta da baya.
Da fatan dai kun ji duk irin batu da kuma zantuka da shi Bulama Bukarti yake yi. To fatanmu sai dai mu ce Allah zaɓa mana shugabanni na gari. Masu yin zalunci kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karya kashin bayansu. Allah ya sa mu dace. Yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyon, sannan ku danna mana subscribing da alamar.